Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial din namu na YouTube channel mai albarka. To alhamdulillah, sunana Ibrahim Mustapha a IV Forex. Insha Allah yau za mu karatu akan premium and discount. A wannan ba tsayi karatun ba tsayi zai ba, already mun riga mun yi premium and discount. Kawai dai ina buƙatar ɗan ƙara faɗaɗa mana shine da kuma yadda za mu ke taking advantage mu yi trade da shi a kasuwa insha Allah. Ok, so a kafin komai, idan muka zo za mu yi trading premium and discount, lalle ya kamata mu fara identifying din swing high ɗinmu. Misali swing high, swing low ne wannan swing low ɗinmu da kuma swing high. Abu na farko kenan. A menene swing low, menene kuma swing high a abin da ya shafi trading? So shi swing low, abin da muke kiran shi shine wani high da yake a farkon kasuwar. Bari mu sa swing high. Misali yanzu idan muka duba da farko, kafin idan kana so ka fara cire swing, kana buƙatar candlestick guda uku. Candlestick guda uku nan su ne wanda suke da swing. Shine wanda misali at least zai a ce candle iya kamar haka. Misali candlestick guda uku wanda suke kamar haka misali. Mun fahimta? Misali ne nake mana, a ce at least ɗaya, guda biyu. Yanzu misali a nan gurin, misali wannan candle ɗin ya ɗauki wannan candle ɗin, ya ɗauki low ɗinsa, sannan ya ɗauki low ɗin wannan candle ɗin. To wannan swing low kenan. Idan kuma swing high ne, kaga wannan candle ɗin ya wuce wannan candle ɗin, kuma ya wuce wannan candle. To a nan ne idan kasuwa ta tafi tsakanin swing low da swing low, a nan muke ɗaukan shi candle ɗin gaba ɗaya sai mu wannan ɗinsa. To yanzu misali mu zo mu duba mu gani nan gurin, mun ga nan gurin ya ɗauki wannan, sannan wannan candle stick ɗin shi ma ya ɗauki wannan, wannan ya zama swing high kenan. Sannan shi ma wannan ya ɗauki wannan, ya ɗauki low ɗin wannan, ya ɗauki low ɗin wannan, to swing high kenan. Idan muka ɗauka daga wannan tafiyar zuwa wannan, ba wani swing low, swing high sai wannan, sannan babu wani swing low sai wannan. To wannan haka za mu ɗauki candlestick swing high da kuma swing low kenan. Ina fata mun fahimta. Ok, to abu da farko, abu na gaba da za mu yi bayan wannan shine za mu zo mu ɗauki dealing range ɗin mu saka. Za ka yi using Gann Box, za ka yi using Fibonacci ka gyara, amma na fi nuna muku Fibonacci, so da yanzu ina using Gann Box. So misali a nan gurin mun ga a nan gurin muna da 50%, nan gurin muna da 50% to above, nan gurin muna da 50% below kenan, 1 to 50. So abin da yake faruwa shine a nan gurin shine premium ɗinmu, nan gurin kuma shine discount ɗinmu. Already duka mun san wannan. To abin da ya kamata a duk lokacin da za mu yi trading shine mu yi tabbatar da cewa yanzu misali a nan gurin kasuwan nan muna anticipating buy ne, to amma muna anticipating akwai reversal. Bayan an yi reversal ɗin nan ne muke sa ran wataƙila sai kasuwar ta juya ta tafi bullish. To a nan sai mu zo mu duba, wataƙila akwai PD arrays da yawa. Misali this an order block, that one, this an order block, PD array ne, amma ba za mu ɗauke shi ba. And what this is a breaker block. So a cikin abu biyun nan za mu zo mu yi anticipating, za mu yi trading guda ɗaya, either BB, that is breaker block, this is an AB BB. Mun gani wannan breaker block ne, so that muna anticipating kasuwar ta shiga cikin breaker block. Idan ta shiga cikin breaker block ɗin nan, misali ta zo ta shiga cikin breaker block ɗin nan namu a cikin me, a cikin discount ko, amma kaɗan ta wuce equilibrium bai. So ila ta ɗauka haka ta tafi, ta zo ta ɗauki wannan swing high ɗin, sorry, ta zo ta ɗauki wannan swing high ɗin, ko kuma kasuwar ta zo ta shiga cikin nan gurin, ta zo ta shiga cikin breaker block ta tafi. So a cikin abu biyu za mu yi anticipating.
Wannan abu biyun shi za mu yi anticipating, either kasuwan nan ta zo ta shiga cikin wannan FVG ɗin, ko kuma ta zo ta shiga cikin breaker block wannan. So kun ga daga nan kenan za ma mu iya kama sell mu yi counter trade, ko za ma mu iya kama sell mu yi counter trade, ko ba haka ba? So wannan shine, tun daga liquidity an yi sweeping a nan, wataƙila za mu iya duba hali idan da yiwuwar mu yi counter trade sai mu. So wannan shine yadda za mu yi amfani da Fibonacci, wai yadda za mu yi amfani da dealing range. Bari mu ɗan rage time frame ɗin, bari mu koma 4 hour, sai mu sake duba wasu opportunities da za mu yi trading da su. Ok, so yanzu a wannan 4 hour ɗin, misali nan muna da 4 hour candle. Abinda za mu yi shine sai mu zo mu duba mu gani, sai mu zo mu sake duba mu ga nan gurin kasuwan nan already ta shiga daga dealing range. Misali an yi buy a nan, misali an yi buy a nan, an yi buy a nan, an kuma yi buy a nan. To kun ga muna da buy uku ko? To sai mu duba mu gani dealing range mu da za mu zo mu ɗauka a nan, misali daga nan gurin zuwa nan da aka yi buy ɗin, mun gani. To a ina ne kasuwar ta yi buy? Idan muka tsaya muka nutsu, za mu ga kasuwar nan ba ta yi sell, ba ta yi buy ba sai da ta shigo cikin menene? 50%. Kun gani, ta zo ta yi sweeping liquidity. Kun ga nan ba mu da wani takamaiman. Okay, ga inversion fair value gap, kasuwar ta zo ta shiga. So kun ga wannan inversion fair value gap ce da kasuwa ta zo ta shiga. To kun ga bata ma ɗauki inversion ɗin ba. I don't think ta ɗauki inversion ɗin nan. Kun gani, bata ma ɗauke shi inversion ɗin duka ba, amma da ke ta shigo cikin discount sai ta juya ta tafi, amma bata ɗauki inversion fair value gap ɗin duka ba, gaskiya bata ɗauke shi ba. Kuma wannan breaker block ne, bari mu ga, za mu iya cewa ta ɗauki wannan BB ɗin. Ok, to ga breaker block ta zo ta shiga, ga wani little breaker block, kun gan shi? To shi ta shiga, amma a cikin me? Amma a cikin discount. To kun ga wannan shine example na farko da ya kamata duk irin trade ɗin da za ka yi ya zamana kana da kasan me kake yi. Misali kun ga external ɗinmu zai zama a nan gurin, misali wataƙila za a ɗaukan mana external ɗinmu. Misali ne wannan, ba wai wannan nake mana ba, kawai saboda dai mu gane yaya abin yake. Ok, to sai mu dawo mu koma kuma bayan wannan, in aka cire wannan buy ɗin a nan gurin, ai muna da swing high gashi nan, haka ne? Sannan muna da swing low. Wannan buy ɗin nake mana target. To sai mu zawo, sai mu sa masa shi ma mu gani, sai mu saka dealing range mu gani. Ga swing high ɗin, ga swing low ɗin mu nan, to ina? To swing high. To menene ya faru a nan gurin? Kun ga abin da ya faru shine kasuwar sai da ta zo ta ɗauki menene? Kasuwar sai ta zo ta ɗauki menene? Kun gani, ta ɗauki liquidity a cikin me? A cikin discount. Sannan ta zo ta shiga cikin order block. This is an order block. So da ta zo ta shiga cikin order block ɗin, sai me ya faru? Kun ga sai kasuwar ta tafi, kun gani? To amma me, kun ga kasuwar idan buy ɗin nan ka kama, kaga an yi da kai, ka tsaya ka jira duk wannan consolidation ɗin da kasuwa ta dinga wannan candle ɗin, ka yi haƙuri. Dole sai kana da haƙuri a trading. Amma da kai haƙuri fa, nan gurin ka zo ka kama, in ka koma ƙaramin time frame za ka samu duk wani confirmation da muke nema. In ya so sai ka shiga kasuwar a tafi da kai. To bayan kuma wannan fa sai mai kuma? So bayan wannan kuma sai mu ɗauki ɗayan low ɗin da zan, ɗayan wannan ɗin da nake gaya mana shine misali ga wannan dealing range ɗin namu na ƙarshe da aka yi buy ko kenan. Ok, so kun ga sai mu zo nan gurin wannan, kun ga buy an yi. To sai mu zo mu duba mu gani. Mun fahimci me nake nufi don Allah? So a nan gurin kun ga me muke da shi? A nan gurin kun ga muna da menene? A nan muna da discount. So a nan gurin muna da discount, ba discount nake so na ce ba, A nan gurin muna da liquidity sweep. Gashi an ɗauki liquidity a cikin me? A cikin fair value gap. Za mu iya kiran nan gurin breaker aka zo aka shiga, ko kuma dai fair value gap ɗin aka zo aka shiga. Wannan breaker ba ta wannan ba. And this is so da kun ga ko ga wannan breaker ka ɗauka a cikin fair value gap. So kaga sai me ya faru? Sai kasuwar ta tafi. Amma duk retracement ɗin da ta yi a nan gurin, dama ta sake baka ka sake ƙara shiga kasuwar. Kun gani, dama ta sake baka ka ƙara shiga kasuwar, amma ba ta zo ta cire ka ba a stop loss ɗinka, tun daga stop loss ɗinka da yake. So ina fata mun fahimta. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice akan abin da ya shafi a premium and discount. And then kuma ina sa ran insha Allah guys za ku je ku duba ku ga yadda yake aiki, ku fahimta. Idan yau ka fara zuwa, muna roƙon da ka yi mana subscribe, ka yi liking, ka kuma danna ƙararrawa, so that muna saka bidiyoyi sosai akai-akai, ta yadda duk yanda lokacin da muka saka za a sanar da kai and ka zo ka kalla insha Allah. So Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya mana jagora. Na gode, sai an ji.